إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kama wannan rana, ranar Litinin, ta karatunmu na Umdatul Ahkam na Imam Al-Maqdisi Al-Hanbali Ad-Damashqi. Wannan shi darasi na 26, yau 1 ga watan Jumada al-Akhira, wata na shida bayan shekara ta 46 bacin 1000, yau 2 ga watan Disamba, watan 12, shekara 2024. Za mu tashi hadisi na 35, hadisi na 35 da yake magana akan mawdu'in bayanin hukumul ghusli min al-janaba ko bayanin hukumul ghusli min al-jima', wato bayani game da hukuncin yin wanka idan mutum ya yi jima'i, bi ma'ana yaushe ne mutum zai wanka idan an yi jima'i. Lafazin jima' da kuma janaba, wasu malamai suna itlaqin lafazin janaba a bisa hukuncin aljima', wasu kuma suna sakinsa bi ma'ana lahu hukmun khas wa hukmun am. Wato janaba tana da hukunci wanda yake khas, shine ga mutumin da yake da aure ya kusanci iyali. Akwai hukunci am na janaba, ya hada hadda wanda ya mafarki sannan mani ya fito masa, shi ma yana da janaba. To kamar yadda muka saba, muna karanta wannan hadisi da larabci, sannan a fassara, sannan a bayani game da rawin hadisin, sannan a bayani akan takhriji na hadisi, sannan a yi sharhi, sannan mu ambaci fa'idoji da za mu iya fahimta daga cikin wannan hadisi insha Allah. Malam ya ce an Abi Huraira radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala idza jalasa baina shu'abiha al-arba thumma jahadaha faqad wajaba al-ghusl. Wa fi lafdhin li Muslim wa in lam yanzil. Malam ya ce an Abi Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu an, Allah ya kare da a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga ma'aiki sai da amincin Allah su ba tabbata a gare shi, qala ya ce idza jalasa, idan ya zauna, wato idan miji ya zauna, baina shu'abiha al-arba, a tsakankanin gabban matarsa guda huɗu, thumma jahadaha, sannan ya wahalar da ita ko ya aikin da ya jigata ta, faqad wajaba al-ghusl, to lallai wanka ya wajaba gare shi, wankan janaba ya wajaba gare shi. Wa fi lafdhin li Muslim, a wani lafazi na Imam Muslim, wa in lam yanzil, ko da wato ruwan mani bai fito masa ba. Wannan hadisi mai albarka Imam al-Bukhari ya rubuto shi a cikin sahihinsa. Wal lafzu lahu, wannan lafazin nasa ne da mun karanta na farko, idza jalasa baina shu'abi al-arba thumma jahadaha faqad wajaba al-ghusl. Ya kawo shi a cikin Kitabul Ghusl, littafin da yake magana akan wanka. Sannan babu idal taqal khitanani, babin da yake magana idan kaciya guda biyu suka haɗu, wato idan kaciyar namiji da ta mata suka haɗu, to me hukunci? Hadisi mai lamba 291. Imam Muslim ya rubuta wannan hadisi a cikin sahihinsa, a cikin littafin da yake magana akan haid, Kitabul Haid, wato littafin da yake magana akan haila, shine jinin da yake riskar duk mace 'ya'yar ko 'ya ga Nana Hawwa'u, sai dai idan sun kai sinnil ya'as, shekaru wanda yake jinin yana ɗauke musu, ba su ba haihuwa, ko kuma kafin su balaga, shine kaɗai ba sa wannan ruwa, ruwa ba zuwa musu ko kuma jinin ba ya sauka musu. Babu naskh alma'i min alma, babin da yake goge hukuncin ruwa daga ruwa, ko idan ruwa ya zo sai ruwa ya zo, wanda za mu yi magana akan wannan hadisi insha Allah. Wa wujubul ghusl, da kuma wajabcin yin wanka, biltiqa'il khitanaini, idan kaciya biyu suka haɗu, daga hadisin Abi Huraira, hadisi mai lamba 348, da kuma hadisin Nana Aisha, hadisi mai lamba 349, da kuma ruwaya ta farko Muslim ya rawaito ta a cikin sahihinsa a Kitabul Haid, babu naskhil ma min al ma wa wujubul ghusli bil tiqa'i al khitanaini, hadisi mai lamba 348 wannan muka ambata ɗazu. Qala Muslim ba'd al hadith, ma Muslim sai faɗa bacin wannan hadisi, wa fi hadisi Matar al-Warraq, a hadisin riwayar Matar al-Warraq ya kawo ƙari ziyada, wa illam yunzil, ko da wato mani bai fito masa ba. Wannan shine bayani game da takhriji na wannan hadisi wanda ke cikin Sahih Muslim da kuma Sahih al-Bukhari. Tarjama game da rawin hadisi shine Abi Huraira Abdurrahman bin Sakhr Dausi. Wannan bayani akan sa ya riga ya gabata, amma aqallu ma qad yuqala anhu, mafi ƙarancin da za mu iya faɗan abu game da shi shine aktharu sahabati riwayatan wa hifzan an hadith Nabi sallallahu alaihi wasallam, shine yafi kowane sahabi rawaitowa da san ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Gashi ya yi hijira a lokaci, a ƙurarren lokaci, shaura shekara 3 a nan sallam ya faku, amma ya zo da hadisi, ya haddace hadisi wajen 5374 a bisa ruwaya wanda wato Baqiyya ibn Makhlad ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa. Baka Abu Huraira sahabi ne mai daraja daga cikin sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan mu koma bayani game da sharhin wannan hadisi, malam ce an Abi Huraira, daga Abi Huraira radiyallahu anhu, Allah ya dada shi mu, Allah ka yadda da mu, anna Rasulullah sallam, ma'aikin Allah sai da amincin Allah suka tabbata a gare shi, kala ya ce idza jalasa. Idza shartiyya ce ta sharadi, wanda idan ta zo akwai fi'ili na sharadi da kuma aiki. Kamar idan kana jin yunwa ka ci abinci. Idan kana jin yunwa, me ya kamata mutum ya yi? Ya ci abinci. Idan kana jin kishirwa ka ci abinci. Wannan sharaɗi ne da kuma amsa sharaɗi. Me amsa sharaɗin? Jawabu shart shine ka ci abinci. To idza jalasa, jalasa shine fi'il shart. Nan jalasa fi'ili ne, ba a gaya mana wane ne ake nufi da shi ba, zamiri ne mustatir a ɓoye, wato ana nufin mijin matar, wato ana nufi mai aure, mai aure, saboda shine ya halatta ya kusanci mace. Wanda ba shi da aure haramun ne ya kusanci mace. To nan wanda ake magana, ana magana akan mai aure. Idza jalasa ai ar-rajul, idan ya kusanci matarsa. Ya zo a wata ruwaya wanda Ibn Munzir ya rawaito daga Abi Huraira, idza ghashiya ar-rajulu imra'ata, idan miji wato ya mamaye matarsa, ko kuma ya zama ya riski matarsa, ko ya zo matarsa, faqa'ada baina shu'abiha al-arba, sai ya zauna a tsakankanin gabbanta guda huɗu. Wanda za mu magana akan wani gabbai ake nufi. Baina shu'abiha, ash-shu'ab jam'u shu'ba, shu'ba shine qit'atu min ash-shay, yankin wani abu. Allah ga misali, kamar a ce masallacin nan za a yi ware ɓangare na tahfizul Qur'an, hadda Qur'ani, sai a sa mutane kamar 20 nan, 20 nan, 20 can, 20 can, 20, sai a ce hadi shu'ba al-ula, shu'ba al-thaniya, shu'ba al-thalitha, wato ɓangare ɓangare. To mutum yana da ɓangare nan sama ɓangare ne, kai kenan ɓangare ne, hannu na dama ɓangare ne, cinya dama zuwa ƙasa ɓangare ce, haka cinya ta hagu zuwa ƙasa ɓangare ne, haka hannu ɓangare ne, ƙirji ma da ciki ɓangare ne. To sai aka ce shu'abiha al-arba'a, wato ɓangarorinta guda huɗu. Malamai sun fassara ma'anar wannan shu'abi al-arba zuwa ƙauli har guda biyar. Ƙauli na farko, abin da ake nufi yadaha wa rijlaha, ko yadaha wa rijlaiha, rijlaiha wa yadaiha, wato hannayenta guda biyu, tunda hannu hannu ɗaya, hannu biyu, kaga biyu kenan, ga kafa ɗaya, ga kafa ɗaya, kaga arba'a, huɗu kenan. Wasu malamai suka ce rijlani wa fakhidani, kafafuwa guda biyu da cinyoyi guda biyu. Kamar da mutum zai kwanta ya da kafafuwansa guda biyu, to kaga akwai cinya biyu, akwai kafa guda biyu. Wani suka ce saqaha wa fakhidaha, saq shine sangalalin kafa, shi ma zai zama kafa ce, amma an faɗi sunan ne saq guda biyu da kuma cinya guda biyu. Wani suka ce fakhidaha wa iskataha, Iskataha a nan shine wato ɓangaren farjinta, wato nan ma ɓangare ne a jikin mutum. Kauli na gaba suka ce fakhidaha wa shafraha, wato cinyoyinta guda biyu da kuma ɓangaren farji na inda ake bawali, ɓangaren dama da ɓangaren hagu. Malamai sun yi wannan bayani a littafi, yasa muke faɗarsa, inda ba su faɗa ba sai mu shiru. To wannan ɓangaren na ƙarshe shine wanda Imam Qadi Iyad ya rajjaha shi, ke ganin shi ake nufi, saboda shine ya zo yake bayani a filla a filla filla mai ake nufi, saboda an zo kusa da gurin kuma akan gurin ake. To wannan za a gane me ake nufi, shine jima'i tsakanin miji da mace. To wannan shine haddada. Amma idan aka ce kawai tsakanin kafa guda biyu da hannu guda biyu, zai zama ba haka ba ne. Tsakanin cinya guda biyu da kuma sangalali guda biyu zai zama ba abun ba ne. Amma nan an zo bi tahdid, an zo daidai wajen wanda ba wani abin da za a yi mutum ya tawili ce ba haka ake nufi. Duk mutumin da aka gan shi a wajen an san abin da yake faruwa, dama bai kamata ma a gan shi a wajen ba in ba na shari'a ba. Haka Ibn Daqiq al-Eid shi ma ya ɗauki wannan ra'ayi, yana ganin na ƙarshen wato fakhidaha, cinyoyinta da kuma ɓangaren inda yake kasanta sosai da shi ake nufi. Saboda wannan shine wato zama kuma kinaya ce akan jima'i. Kinaya ce, me kinaya? Mutum ya amfani da wani lafazi wanda zai sakayawa yadda zaka ba da ishara ba dole ba ne wani ya gane, amma wani zai gane, shine kinaya. Baka fito fili ka faɗa ba, amma mai hankali zai gane. To za mu yi bayani a cikin fa'ida, shari'a ta halatta mana irin wannan wajen bayani a yi shi filla filla, amma a kula da lafazi yadda za a faɗi shi. To faɗinsa shu'abiha, ha damir al-muttasil a nan, da kuma faɗinsa jahadaha, ha ha guda biyun nan damirani barizani lil mar'a, lamirin suna ne da suka fito fili a bayyane suke, ana nufin mace wato matarsa. Saboda namijin da muke nufi namiji mai aure, ita kuma matarsa. To wannan hadisin akan sa yake. Jahadaha, malamai suka ce aljuhudu idza balagha al-mashaqqa, wato idan mutum ya samu wahala, kan mutum ya ɗauki buhun hatsi, ka ce wallahi balaga min al-jahd, ya wahala, da kyar ya ɗauki buhun nan, da kyar ya tattaka, da kyar ya miƙe, da kyar ya sauka, abin da wahala. Ai balaga al-juhud fil ilaj, bi ma'ana wannan alaƙar tsakanin miji da mace akwai wahala, akwai gumi, akwai jin jiki, wanda ma ba shi da ƙwari shi wata ma sau ɗaya yake kusanta wajen, wani kuma a wata 3 sau ɗaya, wani kuma in ma ba a nema ba ba ruwansa, sallaman taslima ai salatin mata. To kowa da yadda Allah ya masa, wanda za mu zo mu bayani akan irin wannan falala ce Allah yake ba wanda ya ga dama kuma ya jarrabe shi. Allah ka jarrabe mu cikin alkhairi. Wani suka ce jahadaha bi ma'ana kaddahu bi harakati, wato motsin da yake yi ya gaji, ya gajiyar da shi, motsin da yake ya gajiyar da shi, mutum bai saba irin wannan motsin ba. Haka ko mutum ne a ce je filin sukuwa ya kewayo sau ɗaya, in ya zo dinga zuba haki yana nishi, ina jin sai awa ɗaya bai daina nishi ba saboda bai saba ba. To shi ma irin wannan motsa jikin, ko a ce daga nan ka tafi bypass a kafa baka saba ba, kada Allah kawo bala'i da tashin hankali. Allah ka rufa mana asiri. Amma mutum ya hau gidansa daga nan har zuwa can farin masallaci a ce ya dawo, kaga da wahala. To irin wannan motsin mutum zai gaji. Aw balaga juhduhu fil amal, ko aikin da yake shi ma ya kai shi zuwa gajiya, biha ga matarsa. Ya zo a cikin ruwayar Muslim ta hanyar Shu'ba an Qatada, thumma ajhadaha, bi ma'ana ya wahalar da ita. A wata ruwayar ijtahada, ijtahada wato yayi ijtihadi. Ijtihadi shine mutum ya amfani, wato yufriq qusara juhda, yufriq kullama bi wus'i, mutum ya amfani da duk abin da yake da shi, kwakwalwarsa, tunaninsa, numfashinsa, hannayensa, ƙafafuwansa, to shine juhud. Kaga mutum zai ɗauki abu mai nauyi, dole kwakwalwarsa ta yi aiki, hannunsa zai aiki, ƙafarsa, tunaninsa, komai nasa zai aiki. To shine juhudin da ake nufi. Ya zo a cikin ruwaya ta Abi Dawud ta hanyar Shu'ba da Hisham, dukkaninsu an Qatada, da lafazin wa ulziqa al-khitanu bil khitan, wa ulziqa al-khitan bil khitan, wanda mun magana akan me ake nufi da khitan. Khitan shine kaciya. To idan aka liƙe kaciya ta namiji da kaciya ta mace, to a nan thumma ajhadaha faqad wajaba al-ghusl, Sannan ya wahalar da ita, lallai wato akwai wanka. Amma bai kawo lafazin faɗinsa thumma jahada ba, sai lafazin da ulziqal khitanu bil khitan. Har ila yau ya zo a cikin riwaya ta Imam al-Baihaqi ta hanyar Ibn Abi Aruba da Qatada, muktasaran ya kawo riwayar a taƙaice da lafazin idal taqal khitanani faqad wajaba al-ghusl. Idan kaciya guda biyu suka haɗu, to lallai wato wanka ya wajaba. Akwai riwayar Imam Muslim ta hanyar Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, sannan da kuma riwayarsa daga Nana Aisha da lafazin wa masal khitanul khitan. Nan ulziqa aka liƙe, lafazin ilzaq shine liƙewa, abu mai gam mai liƙewa shine ilzaq. Sannan masal khitanul khitana, nan taɓawa, idan kaciya ta taɓa kaciya, to lallai abin da ake nufi al-iltiqa, haɗuwa. Sannan al-muhadha shine su zo seti da seti, ɗaya ya wuce ɗaya, maimakon ya kasance kamar da a ta wata ruwaya idza jawaza, wato ana nufi idan kaciyar ta wuce kaciyar mace, to lallai wannan hukunci ya faɗa ciki. Faɗinsa faqad wajaba al-ghusl, lallai wanka ya wajaba. Wannan al-ijab bi ma'ana duk mutumin da ya samu lada, idan ko bai ba ya kaucewa shari'ar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa fi lafzin li Muslim, a cikin riwaya ta Imam Muslim, wa illam yanzil, a wata riwayar wa illam yunzil, ko da bai inzalin maniyinsa ba. To za mu zo mu ji bayanin malamai da fa'idoji game da wannan hadisi insha Allah. Muna da fa'idoji insha Allah wajen guda 13 ko 18. Allah ka ba mu ikon karantawa da fahimtar su. Ma yustanbatu min al-hadith. Abu na farko, al-ahkamur rabbaniyya hakimatun. Lallai hukunci da hukunce-hukunce na Ubangiji tabaraka wa ta'ala sun cika da hikimomi daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, haithu yansabbu khairuha fi islahi ad-din wa dunya, yadda alkhairan wa'annan hukunce-hukunce da dokoki na shari'ar musulunci, alkhairan su ke fada wajen gyara duniya, yake gyara lahira. Za ka ga wannan hadisi da ya taɓo wata alaƙa wacce take da zamantakewa, amma kuma sai aka ba mu wani abu na doka na shari'a wanda zai nuna mana yadda za mu gyara lahirar mu. Ana so mutum ya wanka, so idan mutum bai wanka ba, ba shi da iko ya yi sallah. Idan mutum bai sallah ba, bai gyara lahirarsa ba. Sannan wannan alaƙa tsakanin miji da mata alaƙa ce za ta gyara duniya, sannan za ta iya gyara lahira. Yasa za ga mutumin da Allah ya masa gamdakatar da aure, za ga ya fi nutsuwa, ya fi riƙe Allah sosai, ya fi zuwa masallaci akan wanda yake za ga shi ba shi da komai, ba abin da ya aje, ko matashi bai aje ba, matashi ba katifa, bai fara haɗa kayan lefe ba, ba mata, ba magaji, ba mai masa addu'a in ya mutu. Kaga wannan bai sama inda yake ba. In ya mutu shikenan, Allah shirye shi. To wannan hukunci na shari'a akwai hikima ta taɓo mana abin da mutum zai gyara alaƙarsa ta yau da kullum, saboda wani yaron za a gan shi ba shi da hankali, ana masa aure sai ya nutsu. Kaga aure ya zama mai islah duniyawi, gyara ce ta duniya. Wani yaron yana tafe-tafe, wani yaron yana ɗauke-ɗauke, wani yaron yana bushe-bushe, yana shaye-shaye, sai a ce a masa aure, sai a dashi da yarinya mai addini, yarinya mai islamiyya, yarinya mai tilawa. Idan mai hankali ne, Allah ya rufe shi da alkhairi, sai ga yawo kansa faɗa, sai ga ya shirya, sai ga ya daina. Akwai matar da muka sani, ta rasu, Allah ya kanta, aka yi mata aure da mijin yana shaye-shaye, yana shan giya ma, ba ma shaye-shaye. Matar nan da kanta za ta je ta ɗauko shi a bige, ta goyo shi, in ta gaji ta zauna ta huta, ta sake goyo kayanta. Wannan ba eh mai gidana ne, ba da za ku haka, wallahi ta ɗauko shi ɗaya, biyu, uku, sai yau kansa faɗa. Muddin matarsa za ta je ta ɗauko shi, ya shi ba zai kansa faɗa ba, ya shirya. Alhamdulillah, duk sun mutu gaba ɗaya, Allah musu rahama, Allah gafarta mana. Abu na biyu, lam yatawaqqafu shar'u hatta tatarraqa ila akbar qadiyatin hassasa wa alajaha bil hikma. Shari'a ba inda bata kutsa ba, ko ina tana nan, har sai da ta shiga cikin wata matsala mai girman gaske wacce take tana da hasasiyya, tana taɓa kowa, abu ne wanda mutum in zo magana a cikinta sai ya dirs, sai dai wanda Allah bai sa masa ta ida ba.
Allah bai nufe shi da kunya ba, amma duk mai kunya in ya zo wajen zai ji nauyi, bakinsa har yanzu zai kasa ɗagawa, tunaninsa zai canza, ba zai iya magana yadda mara kunya zai ba. To amma shari'a ta mana magana ta warware wannan matsaloli bil hikima, da hikima. Idza jalasa baina shu'abihi al-arba thumma ajhadaha faqad wajaba al-ghusl. Ko da shi din ne ya zo ya ce wannan an hikima ce, ba wata magana ta rashin kunya a ciki, ba magana ta batsa, sai dai idan mugun mutum ne da yake so kawo jafa'i ga addinin Allah. Amma duk mai hankali ya ji wannan, inda za a kira wani telan teloli ko likitan likitoci ko mai fasaha mai fasaha ya tsara magana da za a yi irin wannan, ba zai iya magana yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kalli fasaha yadda ya ɓoye abin, ya yi masa kinaya, ya rufa shi, kuma mai hankali zai gane. Abu na uku, inna alaqatal mar'i ma'a zawjati ibada. Lalle alaƙar miji da matarsa gabaki ɗaya ibada ce, auren kansa ibada ne. To falyattaqillaha fiha, lalle mutum ya ji tsoron Allah wajen alaƙarsa da mace. Wannan kan wannan topic din za a iya lacca mai tsauri a ciki. Daga cikin alaƙar miji da mata, lallai miji idan ya auri matarsa ya fahimce ta, ya san meye buƙatunta. Tana shan zaƙi ne, mai shan alawa ce, mai cin maiƙo ce, mai cin nama ce. Akwai mata mai cin nama, to bai halatta mai gida ka je wajen mai tuku ba ka makale a hanya, sannan ka zo mata gida da ƙanshin tsire, babu tsire a hannunka. Ko ka zana wajen mai kifi ka ci kifi, sannan ka zo da ƙanshin kifi ko warin kifi ko ƙarni, baka bata ba, ka bata tuwon dawa da mai kuka da kuma haƙuri. Hakika wannan ba adalci ba ne. Mutum ya ji tsoron Allah akan wannan harkar. Sannan idan mutum ya fahimci matarsa, ba ruwanta da wannan harkar, ba ruwanta da zaƙi, ba ruwanta da alawa, ba ruwanta da kek ko ice cream, nama ma bai dame ta ba. To kai ƙoƙari ka samu mata badil, madadin wannan. Ta yi tufafi take so, atamfa take so, takalmi take so, ta yi tilawa take so, so mata waya mai tilawa sosai, so mata tape recorder ta ji karatu in lokacin tape recorder ne. Ka so mata abin da ya dace da tunaninta. Kuma za ka iya bugun cikinta, ba sai ka tambaye ke me kike so, a wannan ba a fitowa fili a tambaya, sai ta ji kunya ta kasa faɗa. Ko kuma ka jawo kanka ta ce so take ka kai ta aikin haji. Kaga aikin haji miliyan 10 da yan kai, tunda kai ka tambaya ai. To sai ka yi hikima, ka tambaye ta da hikima me take so, haka har ta faɗa haka gane. Ko kuma mutum, akwai wani mutum da Allah masa baya wajen gane halayyar mutane, sai gane wani na son kaza, wani baya son kaza. Sannan wannan alaƙa shi ita ma ta zamantakewa tsakanin miji da mata, akwai mutumin da baya buƙata, haka Allah ya shi, ita ma ba ta buƙata, haka Allah ya ta. To muddin aka haɗa su ta zama su har ƙarshen duniya haka. Wannan kuma shi kullum buƙata yake, to sai shari'a ta bashi fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Yanzu a lokacin da yake komai yayi tsada, kaga ba damar ya masana, tunda kayan lefe akwai tsada, ɗakin da zaka sata yayi tsada, Allah laddafa mana. To haka wannan yana buƙatar ya kame zuciyarsa, ya kame idanunsa, ya san inda zai dinga zuwa, ya san hulɗar da yadda zai dinga zama da abokai. Yana da majalisi, ya san majalisin da ya dinga zuwa, ya canza majalisin hira duniya ya koma majalisin ɗaukar karatu bayan magariba, wanda ya tuna masa Allah, ya kusance zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, har Allah ya buɗa masa ya ƙara. In ba haka bai dinga haɗa sirkawa da azumi. Akwai wanda kuma sai sati, ita ma sai sati. Amma idan ya kasance shi ya fi ta buƙata, ita ba ta buƙata, ya ƙara. Idan ita ta fi shi buƙata, shi kuma baya buƙata, in ma ba a yi ba a zauna lafiya. Ta ga ba ta iya zama ta cutu, to lallai ta nema a raba aure, ta nema a raba aure. Wannan mutum mutum ne ba mutum ba. Ya zo a cikin hadisi, matar ta kai sallam ƙara cewa wato gabansa wato kamar gefen zani, abinsa baya tashi. To ga irin wannan mace ta zauna za ta cutu, ita ba waliya bace, ta ce ki ta azumi, ya ce ko ki rufa masa asiri, ko miji baya haihuwa, an tabbatar baya haihuwa, ke kina son haihuwa. In ta ga dama ta haƙura fi sabilillahi dan Allah, ta Allah ya saka mata insha Allah ya niyyata. Amma in ta ga ba ta haƙura ba, lallai a raba auren, kada a faɗa cikin musiba da bala'i. To lallai falattaqillaha fiha, ya ji tsoron Allah a cikin ta. Shi shari'a tuna mana wa ashiruhunna bil ma'ruf, lallai ai mu'ashara tsakanin miji da mata da abin da ya dace, abin da ke daidai da kyautatawa. Abu na huɗu, wujubul ghusli bi mujarrad dukhul dhakar fi farj al mar'a walau biduni inzal.
To lallai idan gaban namiji ya shiga cikin farjin matarsa, to lallai wajaba al-ghusl, wanka ya wajaba. Wannan shine kalmi mafi inganci. Za mu zo mu yi magana akan sabanin malamai akai. Walau biduni inzal, ko da mani bai fito ba. Tunda mun faɗa wancan lokaci, mani na fitowa ba sai ta hanyar jima'i ba. Idan ya fitowa ta wahala wahala, mutum mota ta buge shi ya sama ya faɗo tuf, ko ya ɗauki buhun hatsi ya nishi zai yunƙura ya miƙe, sai mani ya fito da wahala. Shine aljuhud ɗin ai an ji jiki, abin da mutum zai gumi, ko wani tsoro a firgita mutum ya fita a guje, sai mani ya fita. Subhanallah. Kaga wannan inda azumi ne ba za a ce kafara ta kansa ba, saboda ba ta hanyar sha'awa ba ce, ta hanyar bala'i ce. Alkai. Malam ya ce na biyar, min al-hikma, daga cikin hikima akan yin wanka. Me yasa idan mutum ya kusanci iyali zai wanka? Malamai suka ce liyasta'ina aw liyasta'ida al-jismu hayawiyatahu, dan jiki ya dawo da rayuwarsa, ya dawo da nishadinsa, ya dawo da taqatahu, ya dawo da ƙarfinsa. Duk mutum iya wannan zaka yana buƙatar hutu. To a nan akwai wanda Allah ya ba su dama, shari'a ta halatta mana cewa mutum yana da iyali biyu ko uku ko huɗu, ya halatta ya dawafi a kansu, amma ba ɗaki ɗaya ba ko ba a tare ba. Na sallam ya kasance yana dawafi akan matekunsa guda tara, amma yana bambanta kowane shiga da alwala. In ya shiga ya fito sai alwala, sai ya sake shiga ɗaki na biyu. In ya fito sai alwala, sai ya sake shiga ɗaki na uku. Sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah ya bashi wannan ƙarfi saboda mu'jiza da ma ake sallallahu alaihi wasallam. To a cikin mazaje akwai wanda Allah ya bashi shi ma irin mutane zai iya shiga wajen iyali guda uku ko huɗu ko biyu, irin wannan ya sunna to ya sunna. To amma idan iyalin suka ce ba su yarda da wannan tsarin ba, kowa so yake a yi masa a ranarsa, kuma idan ka ce za ka yi a yadda kake so ba za ka shiga cikin musiba ba da bala'i, to ka bi yadda suke. Amma muddin mutum saboda sha'awarsa in bai iya ba, bai haɗa a rana ɗaya ba, hankalinsa ya tashi, zai faɗa cikin sabon Allah, to lallai su bashi su kuma su haƙura, sai dai in akwai cutuwa, za su cutu, to a nan an ba shi dama ya ƙara don ya ba su break suna hutawa. Yasa wasu matan da suke yaƙi da kishiya wasu alkhairi ne. Akwai matan da yawa mijin ya fi ƙarfin su, to dan aka samu ta biyu an ba ta break, an ba ta hutu, sai ta huta, sai ta dawo da nishaɗinta da lafiyar ta, dawo fajau sabuwa. Su ba su gane ba, Allah shi dai su. To amma kawai da aka samu wata mai zafin ita kuma wanda kullum take so, za ta iya shiga halaka. To ya halatta miji ya tara iyalansa ya gaya musu ga matsalar da ake ciki, su taimaka. A sallam lokacin da ba shi da lafiya ƙarshen rayuwarsa, ya nema ya koma ɗakin wa Nana Aisha. Akwai ɗaya cikin sahabbai cikin matekunsa ta ce rana ta na ba Nana Aisha, to ta tsufa ba ta buƙata, ko ta sallam yana buƙata. To akan ta wahal da shi ko kuma a zo din bata bashi yadda yake so ba. To da ana so mace kuma ta shirya, ba mutum a gan shi da kayan bola ba ko kayan kicin duk yana wari, ga gumi, baki duk ba a yi brush ba, kafa duk kaushi, ko miji ya kusanto sai ji baya sha'awan ma, sai ya fita waje kuma je fada inda ba a so. To lallai mace ta zama kullum ever ready, kullum a shirye, ya zama cikin ƙanshi, cikin tsafta, cikin miji daga ya nema shi kenan, in bai nema ba kuma abin masa kayansa. Saboda haka idan muka duba wannan fa'ida, za mu ga ta nuna mana tsari na shari'a wani tabbatar da zamantakewa tsakanin miji da mata. Abu na shida, wujubul ghusl, wajabcin wanka idan wannan abu ya kasance lazim, lazimi. To amma wa huwa akadu inda waqti al-ibada, idan aka zo lokacin ibada to ya fi zama akad, wajibi ne mutum ya wanka. Bi ma'ana ba dole ba ne mutum ya biya wannan buƙata tasa ko sha'awarsa ya wanka a take, ba dole ba ne, amma ana so, wanda za mu ambata nan gaba. Shine fa'ida ta bakwai, al-ghuslu al-fawri aula. Mutum yana biyan wannan abin ya wanka. Mutum mafarki yayi na janaba, kana tashi ya wanka, saboda tayu lokacin sallah zai zo, ba sai lokacin sallah ya baka zo kana neman ruwa babu, musamman lokacin sanyi. Shari'a ta nuna mana in za ka yi wanka da ruwan sanyi ka cutu ka mutu, to lallai mutum ba sai wanka da ruwan sanyi ba, ya dafa. In ba abin dafawa ya yi taimama. Ya halatta ga ruwa, amma ruwa ne na sanyi, in kai za ka cutu ka ƙi yin wankan ka yi taimama ko ka je ka yi sallah. Kuma idan ruwan aka samu ruwa mai zafi daga baya ba za ka rama sallah ba. Kalli rahama da rangwame na addinin musulunci. Fa'ida ta takwas, al-ahkamu shar'iyya bayna al-mar'ati wa zawjiha muta'allaqatun bi taghyib al-hashar.
Wato wannan hukuncin da muke ciki tsakanin miji da mata da abin da ya kasance yana afkuwa ne idan ya kasance wato hashafa ta kau. Me hashafa? Shine kan kaciyar namiji. In ta ɓuya, to hukuncin ya faɗa kai, amma in bata ɓuya ba, hukuncin bai faɗa kai ba. Bi ma'ana, idan miji da matarsa suka haɗu, wannan gurin nasu na gaban namiji da na mace suka haɗu, amma ba irin wannan haɗuwar da shari'a take nufi ba, babu wanka a kansu, babu wanka. Amma ana nufi sai wato wajen kaciya ya ɓuya a cikin gaban iyalinsa, shine lallai wanka ya hau kansa. Abu na tara, qala an-Nawawi: ma'na al-hadith, abin da ake nufi da wannan hadisi, anna ijabul ghusl la yatawaqqafu ala al-inzal, cewa magana game da hukuncin yin wanka game da wannan janabar ba kawai hukuncin ya tsaya ba ne akan fitan mani. A sau da ruwayar Qatada, unzila aw anzala wa lam yunzil, aw unzila wa lam yunzil, wato ya fitar ko kuma bai fitar ba. To idan ya kasance ya fitar, shikenan zai wanka, bai fitar ba ma zai wanka. To da cewa kai faqad wa in jahadaha thumma ajhadaha a wata riwaya. To haka wannan hukuncin ya mai gurbi akan cewa ba sa in wanka ba. Abu na 10, inna mujib lil ghusl, abin da ke jawo ake yin wanka a nan, waltiqa'ul khitanani aw al khitan bil khitan, shi dan kaciya ta namiji ta haɗu da ta mace. Wannan mai magana akan kaciyar namiji da kuma sunniyata da kuma sunna ce mu'akkada ƙwarai da gaske namiji a masa kaciya. Daga cikin bambanci tsakanin wato khisal wato al-islamiyya, wato siffofi na musulunci, a ga kaciya. An kasance ana gane wanda yake ba musulmi ba ne idan a gawarsa ana so a tabbatar musulmi, sai a kwaye gabansa. A nan ya halatta a kwaye farjin namiji wadda lalura. Idan aka ga kaciya an san musulmi, sai a masa wanka, a masa sallah. Idan kuma a wajen shahada ce, yayin yaƙi ne, ba sai an masa wanka ba. Eh, ba sai an masa wanka ba, shikenan sai a haƙa rami abin da shi a masa. To wannan shine abin da malamai suka faɗa ga wannan matsala. Sannan malamai suka ce idan aka samu iltiqa al-khitan bil khitan, ya kasance an tariq al-ilaj, wato ta hanyar jima'i kawai. Wanda yadda faɗa ɗazu, zai iya zuwa su haɗu ba ta hanyar jima'in ba. To ba za a ce ba sun haɗu ba ta hanyar jima'i ba sannan za a yi wanka. Dole sai ya kasance ta hanyar jima'i sannan a yi wanka. Abu na 11, akwai hadisin da wasu malamai suka ɗauka suka ba hujja akan cewa ba sai ya yi wanka ba. A yaushe ne mutum zai wanka? Sai ruwa ya fito. Suka fa hujja da hadis alma'u min alma, ai ruwa daga ruwa yake. To wannan hadisi hadisi ne ingantacce, thabitun sahih, ya inganta. Wasu malamai sun yi magana a kansa cewa hadisin, wanda suka rawaito hadisin sun ba da fatawa akasin abin da suka faɗa game da hadisi. Suka ce to tunda sun ba da fatawa akasin hadisin, saboda hadisin ya ruguje. Su a ganin su ai ba zai yi ka ba da hadisi ba sannan ka ba da fatawa kishiyar hadisin, muddin baka san hadisin da illa ba, sai ka san hadisin bai inganta ba ce zaka bashi. To amma wannan ba hujja ba ce, cewa idan mutum ya ba da fatawa akasin hadisi, hadisi ya inganta, sai mu watsar da fatawarsa mu ɗauki hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, saboda hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya fi daraja akan fatawarsa. To wannan hadisi ya inganta ta ɓangaren isnadi, ba da matsala. Ta ɓangaren ruwat wanda suka rawaito wannan hadisi alma min alma, ba shi da matsala, duk da cewa ya ci karo da faqad wajaba al-ghusl, ya ci karo da shi in ka kalle shi. Yasa Imamu Shafi'i yake cewa wannan hadisin mansukhi ne. Wanne ne goge shi? Me mansukhi? Hadisin da yana nan amma an goge hukuncinsa. Wanne ne goge shi? Shine idza jalasa baina shu'abi al-arba'a thumma ajhadaha faqad wajaba al-ghusl. Shi goge wannan hadisin al-ma'u min al-ma. To amma an samu ruwaya ta Ibn Abi Shayba wanda ya rawaito daga Ibn Abbas, wanda shi ya fassara abin alma min alma wata fassara ta daban. Me yake cewa? Ibn Abbas yake cewa wannan ruwayar wato lahu suratun makhsusa, yana da sura ta daban. Wa hiya ma yaqa'u fil manam, shine abin da yake afkuwa a lokacin bacci. Wato idan mutum ya yi mafarki ya kusanci mace, ya farka bai ga ruwa ba, suka ce wankan janaba? A'a. To amma idan mutum ya mafarki ya ga ya kusanci mace, ya tashi ya gan shi a jiki, Ya ga ruwa, me ya kamata yi? Ya wankan janaba. Sai suka ce alma'u min alma, wato idan ya ga wannan ruwan da ya zama dalilin abin da ya afku a mafarki, ya ga ruwan, to lallai ya tashi mai ya wanka na janaba. Sannan akwai wanda suka fassara fassara ta biyu, bisa hadisin ma'anarsa, mafhuminsa shi ma gida biyu ne. Akwai hukunci na nassi wanda idan ya zo ana hukunci da zahirin nassi, shine mantuq, mai lafazin hadisi ya magana akai. Duk mutumin da ya zauna kusa da wato gaban iyalansa, sannan ya wahalar da ita ta wannan kusanci, faqad wajaba al-ghusl, lalle ya wajaba ya wanka. Kaga wannan zahiri ne, mantuqi, ba mafhumi ba ne. Me mafhumi? Fadin sa alma'u min alma, ruwa daga ruwa. Wani ruwa? Kana buƙatar sai kayi sharhi, kayi bayani. To yasa suka fifita, suka rajjaha ruwayar wato faqad wajaba al-ghusl akan wannan ruwayar da ake magana akan ta. To da ita min alma'i din sun fassara wata magana da ita, shine a yayin da kaciya da kaciya suka haɗu. To dan kaciya da kaciya suka haɗu, thumma ajhadaha, ruwa ya zo zai wanka, babu ruwa ba zai wanka ba. To shine waɗanda suke gani kamar su Zahiriya, Dawud Zahiri, suke ce wannan hadisin ala hukmihi, wato muhkam ne, za a yi amfani da shi, ba mansuhi ba ne. Suka tafi akan wannan fara cewa idan mutum ya kusanci iyali sannan ya ga ruwa zai wankan janaba, bai ga ruwa ba shikenan. To amma kaulin jumhur wanda za mu ambata insha Allah shine sabanin haka. Fa'ida ta 12 shine qaul Ibn al-Arabi, ya ce ijabul ghusl bil ilaj bin nisba ila inzali nadhiru ijabi al-wudu'i liman massa dhakar bin nisbati ila khuruj al-bawl. Yace fa huma muttafiqani dalilan wa aqlan wa ta'lilan. Yake cewa kaga wajabta yin wanka ta hanyar kusanci, miji ya kusanci matarsa, ya ce shine ya kama da mutumin da ya yi bauli. Idan mutum ya kusanci iyali, me aka ce masa? Ya yi wannan kusancin da aka ambata, zai wanka. To daidai ke da mutumin da ya yi bauli, bauli ya fito, zai alwala, kuma ya taɓa azzakarinsa, zai alwala, ko da wani abu bai fito ba. Shine kawai mafi inganci. Akwai saɓanin malamai wajen ina ne in ka taɓa alwala ta kare, suka sake alwala. Suka ce tafin hannu, wato batilul kaf, in mutum ya taɓa gabansa da wannan, to lallai zai sake alwala ko da wani abu ya fito ba. To suka ce daidai yake da hukuncin da mutum ya kusanci iyalansa, ko da mani bai fito ba, shi ma zai yi wanka kamar yadda zai alwala idan ya taɓa. Abu na 13, ijabul ghusli atbaqa alaihi sahaba. Hukunci akan wajabta mutumin da ya kusanci iyalansa ta wannan siffa ya wahalar da ita zai wanka. Sabon maki sallam sun taɓa bisa wannan ra'ayi, da wani suka zo bayan saukin tabi'awa, ba wanda ya mukhalafa sai kaɗan daga cikin mutane kamar Dawudu Zahiri, Zahiriya, su suke saɓani a bisa haka. Fa'ida ta 14, innal khilaf fi hadhihi mas'ala kana qadiman. Wato saɓani a cikin wannan mas'ala daman da daɗiyar da ɗan saɓani, ba yau aka fara shi ba, tun daga zamanin tabi'awa don suka zo bayan su. Lakin al-jumhura, sai dai jumhurin malamai sun tafi akan lalle a wajabta wanka, kuma shine kauli mafi inganci. Imam Abdurrazzaq ya rawaito daga Ibn Jurayj, shi kuma Ibn Jurayj daga Ata, yake cewa la tatibu nafsi, ban taɓa samun kwanciyar hankali ba, raina bai taɓa yin daɗi ba, idan lam anzil, wato idan ya kusanci iyalansa bai fitar da mani ba har sai yayi wanka. Min ajli ikhtilaf annas li akhdhina bil urwati al wuthqa, kaje saboda sabanin mutane a wannan matsalar da kuma cewa mun yi riko da igiya mai ƙarfi. Me yake nufi a nan? Wato ra'ayinsa shine idan ya kusanci iyali bai fitar da mani ba zai wanka. Yake dan ya nuna cewa sabanin mutane a bisa wannan ba daidai ba ne. To da shi ya riko da urwatul wuthqa, ya riko da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa'ida ta 15, al-ima'u ila ba'dhi al-hikam, ishara zuwa ga waɗansu daga cikin hikimomi min ijabul ghusl wanda muka ambata da zu game da wajabcin wanka, shine jiki ya dawo da nishaɗinsa, Bacin ya ji jiki, ya sha wahala, kuma duk kwaɗayinsa ya kau. Akwai wanda za ga in ya samu irin wannan damar sai ya yi bacci, sai ya bacci awa 1, wani awa 2, wani minti 30, wani minti 15. Kaɗan ne za su kusanci irin wannan al'amari ka gan shi a miƙe ba bacci. To suka ci tana ake gane lafiyar namiji. Lafiyar namiji mafiya bai cika bacci ba. Duk wanda zai kusanta ya sai ya bacci, to wannan ya kusa tafiya. Abu na 16, isti'malul kinaya fi ma yustahya. Lalle ana so mutum ya amfani da kinaya, shine ɓaddabami, sakayawa a cikin maganar da ake jin kunya faɗata, ake furta ta. Amma suka ce bishar da sharaɗi, kada ka sakaya ka ɓoye yadda ma ba za a gane me kake fahimta, me kake faɗa ba. Kar ka da mutane gidadawa, kana magana a Kano ka tafi ƙasar Makka kana magana, ba za a gane ba. Ko kana magana a Makka sai ka dawo Nigeria, ba za a gane ba. Kana magana a Nigeria, kana magana ka tafi Turai kana magana, ba za a gane ba. Kana magana da mutane sai ka ɗauko dabbobi ka sa, to mutane kake magana ko da dabbobi? To kada sakayawa ta yawa, kada rufa-rufar ta yawa, ka bayyana da hikima yadda za a gane me ake nufi. Abu na 14, fa'ida ta 17 afwan, inna la haya fi din. Wannan shine asali, babu kunya addini, musamman wajen neman ilimi. Bai kamata ba mutum kunya ta hana shi neman ilimi, kunya ta hana shi tambayar fa'idar da abin da bai sani ba. In ka sani ba komai, amma in baka sani ba kuma abin zai kubuce in ya tafi sai da Allah yi, to lallai mutum ya nema. Kamar neman abinci, shi ma gidansa ɗaya, bai kamata ka ji kunya wajen neman abincin ka ba. In baka ce mutane ba su baka ba. Allah shirye mutanen mu. Akwai mutumin da zai ga kana raye ma ka mutu, sai ka mutu ya zo ce zai kawo taimakon buhun shinkafa, da rai bai kawo maka ba sai ka mutu, wai an mutu a gida, kuma ya shiga cikin iyali ya gaishe su. Dama in za ka mutu ka sa doka a kul maza suka shigo gidan matarka. Wannan ba daidai ake ba. Ba inda ake tozarta gidan aure sai an zo mutuwa wallahi. Kaga gida mai kwarjini mai daraja, mai gidan nan ina nan, wanda bai isa ba ba shi da iko zo sauran gidan ya tsaya. Amma saboda yaron su baya nan, sai ga mutane suna shiga gidan iyalansa, wasu suna gaishe su. Ba ya ce shari'a shiga gaisuwa ba, inda aka ce sai ka masa gaisuwa, ba inda aka ce. Ta a hanya ma ka ganta ta ganka ba ta gaishe ka ba, sai kuma an mutu ka ce ya kamata gaisuwa. To Allah ya shirya mutanen mu. Don haka lallai la haya fi din, inna Allah la yastahi min al-haqq, inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Idan kan ce Allah baya jin kunya wajen buga misali abin da yake da bayani akan gaskiya, wallahu la yastahi min al-haqq, Allah baya jin kunya wajen faɗin gaskiya. To haka harka ta addini bai kamata ba. Saka idza abbara shar'u an hadhihi al-mas'ala allati qad istahya minha fil bayan, to lallai mutum kada ya ji kunya yin bayani, saboda Qur'ani ya bayani akan abin da ya dace, sannan shari'a ta bayani, sallallahu ta bayani akan abin da ya dace irin wannan. To mutum ya ɗauki irin wannan hanya da ta farke wajen yin bayani shine abin da ake so. Abu na ƙarshe shine na 18, ittafaqa al-ulama bi anna taghyib al-hashafa yujib al-ghusl. Wato taghyib al-hashafa wala yushtaratu taghyib jami' al-dhakar. Wato abin da ake nufi hashafa shine kan kaciya. A yaushe ne mutum zai wanka? Shine idan wajen kaciya ya shiga ya lime ba a ganin sa, ba shaɗi ba ne sai gaban ya shige gaba ki ɗaya. Ko da shiga ya shiga ciki, sannan a jihadaha, bi ma'ana sai kayi aiki, sai kayi performance, sai kayi action. Idan mutum bai action ba, bai performance ɗin komai ba, kawai ya tsaya ba wanka. To da sharaɗin thumma ajhadaha, hadisi ne ingantacce na Abu Hurairah ya rawaito, na Aisha ta rawaito. To wannan shine kauli mafi inganci. Ba suna ganin kawai idan iltaqal khitanani, idan kaciya da kaciya suka haɗu, faqad wajaba al-ghusl, shikenan. To kauli mafi inganci shine ajhada hadin, saboda kinaya ce akan abin da ake yi, me ake yi, amma zai iya zirawa amma ba yi wani abu ake ba. To wannan shine ƙarshen wannan darasi namu. Akwai sauran lokaci? Ya minti 3. Zan tsaya nan inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi. Na'am. Na'am.
Ya ga me? Na. Hukuncin me? Na. Ɗaya zama me? Mansukh. To, zan fara ta ƙarshe. Na farko, hadisai guda biyu sun inganta, sannan a ce ɗaya nasikh ko mansukh. Ba a samun hukuncin nasikh da mansukh sai ta hanyar tarihi. Bi ma'ana shari'a ta zo a bayyane ta goge hukunci kaza. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Kaga dole in nasi idan zo na nas sai da dalili. Ba a da'awar nas da'awa ai an goge hukuncin nan, sai ka faɗi hujja ina aka goge. To hadisin da ya zo mutaakhir na ƙarshe shi ke goge mutaqaddim. A kullum a shari'a tana duba abin da aka yi a zaman sallam na ƙarshe, abin da sallam ne na ƙarshe na rayuwarsa, to shine shari'a. Abin da aka yi farko hukunci na iya gogewa, kamar hukuncin raba'a, da ashur raba'at, da shayarwa, idan uwa ta shayar da ɗa ya sha sau 10, ya zuƙa ya zuƙa ya ƙoshi, ɗaya kenan, ya zuƙa ya zuƙa biyu, ya zuƙa ya zuƙa har sau 10, to raba'a kenan. To zai ɗauki lokaci, saboda idan yaro ne aka kai shi wajen mai shayarwa, a yaushe ne zai haramta gare ta, za ta haramta gare shi? Shine sai ya sha sau 10. To akwai lokacin da kuma shan 10 zai wahala, kaga zai zuwa ya aure ta kenan, kuma bacin ya sha nonon. Sai shari'a sai ta rage ya kasance biyar. Hadisin na Aisha, idan yaro ya zo sha sau 5 a wajen mata, ta zama uwarsa wajen raza'a, mijinta ya zama babansa, ƴaƴanta zama ƴan uwansa, babu aure tsakaninsu. To haka wannan shari'a ce ta kawo, hadisi ne tabbatar cewa an goge hukunci. To tambaya ta farko ita ce magana akan masu kafa hujja cewa ya halatta mutum ya ga wani abu na cikin matar da zai aura. Ya halatta, amma ba guri Muharram ba, ba guri Muharram ba. Wato shari'a ta halatta. Kafa hujjar da suke da wannan aya, fa kashafat an saqaiha, wannan matsala ce ta daban. Ita ba ta buɗe ba dan Annabi Sulaiman ya aure ta, ita ba ta san za ta buɗe ba. Hasibat lujjatan, sai ta ɗauka lujja ruwa ne, kaman ruwa ne aka tara shi a wajen, wanda in ta shiga ciki za ta ɓata rigarta, rigarta ko mai tsada ce, sai ta ɗage rigar. Amma menene? Ba lujja ba ce, kawarir ne, glass ne aka sanya shi, aka yi fountain ɗinsa ƙasa kuma da ruwa, ko da ta taka ba za ta lime. To ita hukuncin da ta yi daban, ta ɗage rigarta, suka ce ya mata haka don ya tabbatar cewa ba aljana ba ce. Sun ɗauka zai ga kofato kenan. To sai bai ga kofato ba, sai ga mace lafiya kalau, kyakkyawan mace a Balqis kenan, kisa Annabi Sulaiman. Qur'ani ya tabbatar da wannan tabbas. To amma wannan ba shi kamata a kafa hujja da shi ba. Akwai abin da ya kamata a kafa hujja shi. A sallam yake ga sabon sa, ya ce ya nemi aure, ya ce hal nazarta ilaiha? Yace a. Shin ka ganta? Yace a. Yace in istata'ta an tanzura ilaiha faf'al, in ka samu dama ganinta to lalle kai, fa innahu ahra an yu'dima bainakuma, to shi zai hana a shiga tsakaninku. Yace sai na san cewa in na tambayi babanta zan ganta ba zai yadda ba, sai na hau kan katanga sauran gida, sai leƙa sai ganta a gidansu. To wannan ba ce aka mutum ya dinga hawa benen gidansu na hango 'ya'yan jama'a ba. To duk ran da baban yar ya gani, to ya jefi mutum da dutse ke jawo. Eh, amma mutum ya yi da kyakkyawar zuciya, shi yasa wasu ke amfani da hoto. To amma yanzu in ka ce a kawo maka hoto, sai a sa maka hijabi tun daga sama har ƙasa, kaga ba ga komai ba kenan. Wannan ma an sake kuma tabbas mutum ya auri mace bai gani ba, shi yasa ga aure yanzu baya tsayawa. Za ta ga bai mata ba, shi ma bai ba ta yi masa ba. Amma shari'a ta ba da dama a gani, Yace in istata'ta an tanzur ila ma yad'uka ila nihaya, in ka samu damar ganin abin da zai ja haka ka aure ta, Annabi sallallahu ya faɗa zai ja ya sa ka aure ta, wato bacin hali da ka ji labari, bacin kuma tarbiyyar ta ji labari, akwai wani abin da zaka kalla. To da ba kawai talawa ta muka gida ta muka zuba ta zubar da ayoyi ba shi kare zaka aura ba. Akwai abin da an sallallahu da tunkalu mar'atu li arba, ana auren mace dan abubuwa guda huɗu. Musulunci ya tabbatar: limaliha wa li hasabiha wa li jamaliha wa li diniha. Ana auren mace dan wannan guda huɗu shari'a. Idan mutum ya auri mata dan kyanta, ba ce ya yi zunubi ba. In ya auri mata dan iyayenta, ba ce ya yi zunubi ba. In ya auri mace dan dukiyarta, ba ce ya zunubi ba. Amma far bai zata din, ka auri mace mai addini, in ba haka ba tare ba ta kai nadama. In ka auri mace dan kyau, za ta tsufa. Ka auri mace dan dukiya, kuɗi zai kare. Ka auri mace dan iyayenta, iyaye za su mutu. To kaga irin wannan mutum ya duba shari'a mai tace. Su 'yan Sudan yadda suke yi, afwan, sai su gayyato mahaifin ya zo, babansa da shi da babanta da ita, sai su zauna a mazauni, sai a sa ta ɗauko tire na shayi. Daman su Sudan akwai shan shayi. Idan mace bata iya shayi ba, ba mata bace. Ita iya haɗa shayi sosai, ta iya ɗaukowa. In ta ɗauko hannun tana girgidi karkar karkar tana, to ba ta saba aikin gida ba, zaman ba zai daɗi ba. To sai ta zo tana buɗe gashi, tana buɗe wani abu na kafaɗarta da kuma sangaralin ƙafarta, ya ganta dai ita ma ba aljana ba ce. To wannan a wajen iyaye da iyaye a wajen ya halatta, amma kada a buɗe al'aura da yawa. Sai sa aka ce ka ganta da kayan gida, kayan gida ba yadda za ta yi. To amma ka nema ka gani a sa maka hijabi, to hakika akwai haɗari. Sannan in za a tafi kasuwa kuma a sa mayafi, in za a je fati bikin aure a sa mayafi, don ka zo an sa maka hijabi, wannan shine tadlis, al-ghus man gasha na falaysa minna. Yasa aure baya albarka, sai ga daga ya aure ta sati ɗaya ya fara hangen wata, to da ba haka ya gani ba. To Allah ya mana afuwa. Sai tambaya ta biyu. To shi aure wani sa'in wato alaƙa ce, akwai mutunci a ciki, akwai dattaku. Eh, ga iyayenmu da kakanninmu an haɗa su ba san ma juna ba, tana gudu tana gudu har ta haƙura. Shi kuma kawai sau ɗaya zai ganta, ta ma ba zai ganta ba. Sai a ce je ka gidan suwa ne ka karɓo saƙo, sai a turo ta da saƙon ta bashi. Ta ce ai wannan ce aka haɗa, wannan ɗin wacce take mutsa kai idanu, aka ce i. To saboda iyaye sun sa baki sai ya haƙura. To da ba a da jaraba, ba a da sha'awa irin ta yanzu. Yanzu yaro ma inda aka haife shi ina jin shekara 2 zai ya fara sha'awa ma, Allah kiyaye, saboda masifar zamani. Masifar zamani. Da ba a san abubuwan da aka sani ba yanzu. Ba a sani ba. To irin wannan magance irin wannan shi sa mutum in ya samu dama, man sata'a mikul ba'ata me falatazawwaj, ya aure. Ai kar ka zauna haka. Amma muddin kana da kuɗin riƙewa, in baka da kuɗin riƙe mata kada ka yi aure. To abin da nake so na faɗa a ƙarshe shine ya halatta mace ta ga mijinta bai mata ba ta ce ba ta so. Ya halatta miji ya ga mata ba ta yi masa ba ya ce ba ya so. Annabi sallam ya auri mata ya sallame su, ya shigo ɗaki yana zuwa assalamu alaikum ya sallama sai ta yi haka. Wai ashe sai aka bata tafannuwa ta ci, kuma aka ce Annabi sallam baya cin tafannuwa, in ya zo sai ke haka. Ki rufe bakin ki. Haka mata inda kai da kunna aure makircin mace suka kulla mata kulleleniya ta fada ciki. Allah kuma bai aiko masa da aya ba, ya masa bayani. Saboda haka abin Allah yana ba ta zama daga cikin ummahat almu'minin. Kuma aka nuna mana cewa ya halatta mutum in mata ta zo bai ganta yadda yake so ba sallame ta. Wahibat nafsaha, matar ta zo ce ya rasulullah wa hamtuka nafsi, na baka kaina. Ya sallam ya ɗauke daga sama zuwa ƙasa. Sai sun koyar ya shiru, sahabi ya ce ya rasulullah in baka so mu muna so. Ya sallam kawai kai tsaye ce me kake da shi? Kana da sadaki? Me za ka bata sadaki? Je ka samu. A wata ruwayar ya ce ba da komai ya rasulullah. An san ce walau khataman min hadid, ko da bakin ƙarfi. To magana ta ƙarshe a nan shine mutum ya san zai faɗa cikin halaka in ya zauna da ita, zai saɓi Allah, zai cuce ta, to ya sallame ta. Amma ya san zai iya tahammuli, zai iya haƙuri da ita, Fi sabilillah, to ya haƙura da ita sai ya ƙaro ta biyu. Allah ta'ala a'lam. Na'am.
Kamar sadaki.
Na'am.
Wasu malamai suna magana kamar na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bayar da dinari. Suna kwatantawa kamar yanzu yadda dinari da suka ba yana iya kai miliyan ko wani abu. Wasu malamai sun ce wai sadaki yana iya kaiwa. Ko kuma akwai hadisi da ya ce aure ne sai wanda aka yi sauƙi a cikinsa.
Na shi wannan hadisi bai inganta ba, amma ma'anarsa ta inganta. A duk auren da aka taimaka wa juna, aka yi shi fi yusr, akwai sauƙi a ciki, akwai alheri, akwai yalwa, ya fi albarka. To amma kauli mafi inganci wajen wato akthar as-sadaqi wa aqalluhu shine la aktharahu wa la aqallahu, babu iyakaci, babu ƙarshe, la hadda li akthari. In zaka bata, inda ake mutum yana da iko ya ba da gari, gari guda da mutanen ciki, ya halatta ya bayar, ya bata sadaki yayi. In a ce shi ke da garin ga mutanen da dukiyar, in ya halatta ya bayar a sadaki, ya halatta. Kuma ya halatta mutum ya ba da takalminsa ta je sadaki, ya halatta, ko mayafinsa, daidai abin da zaka tsaya shi zaka bayar. Sabai, akwai sabon da ya ba da sadaki takalminsa, akwai wanda ba da kwarjallansa shine sadakin. In zai sallah sai ya karɓa ya je sallah, kada ma ya sallah ya dawo, in ya dawo sai ya bata ita za ta yi sallah. Shi shine kadai abin da yake ci. Wanda kuma baya da komai, ba takalmin, babu mayafin, sai dai ayoyin surorin Qur'ani. Wannan bawan Allah an sanar ce lallai ya ce zawwajtukaha bima ma'aka min alquran, na aura maka ita da haddar da kai da Qur'ani, surar da ka haddace ba ta. Shi malamai suka ce haddar da ya haddace a wannan lokaci su ne kadai sadakin. Bayan nan an jima aya ta sauka, ba ta cikin sadaki. Wannan wanda ya haddace da aka yi magana akai sadaki su ne kadai sadakin. To amma yau washe gari bayan kwana 2 ayoyi suka sauka da sura, ba ta cikin sadakinta. To in ya bata ta haddace shikenan. Sannan sadakin kansa ya halatta mace ta ce ta yi, ya halatta miji ya ba da sadaki, mace ta dawo da miji, mai gida ungo na baka. Ya halatta ce ma sadakin bashi bana so na yafi, ya halatta. To da hakkinta ne, ba hakkin uwa ba ne. Bai halatta uba ya ci sadakin yarsa ba. In ya ci, ya ci haram, ya ci haram, saboda akwai aikin da za a yi mata. Amma idan ba aiki za a yi mata ba, wannan ya halatta uba ya ci. Anta wa maluka li abika, duk abin da ɗa ya mallaka na babansa ne. Yasa babu bashi tsakanin uba da ɗa. Idan ɗa ya je so dan kare da motarsa, baba ya ce kawo kullum, baban ya karɓa je siyar, ya ci kuɗin, ya ci kishi, ya ci kifi da kilishi, ba komai, ba wani abu. Amma saboda wannan akwai aikin da yake kanta, aka gina a bisa hukunci na shari'a, to bai halatta uba ya ci ba, sai dai yar ta halatta ba. To gaskiya sadaki kamata a ce kayan lefe yana cikin sadaki, shine asali, ya zama yana ciki, amma sai aka bambanta. Amma al'asul kayan lefe da kayan ɗaki duk cikin sadaki. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Sai ya sake haddacewa. Duk mutumin da aka ce sadakinsa suratul baqara, kafin a ɗaura auren sai haddata gudu, wallahi je sake haddacewa, je sake haddace, ya haddace sannan ya koya mata. Ya haddace ya bata. In kuma ba zai yiwu ba, ya buɗe Qur'ani ya koya mata alqur'ani. Da so ake bata da alqur'ani insha Allah. Aqulu qawli hadha.